Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa shine abin da zamu mayar da hankali a kai kamar yadda muka saba 'yan kwanakin baya bayan nan. Musamman tun bayan karkare kasuwar musanyar 'yan wasa, ko in ce musamman tun bayan karkare kakar wasa. Inda halin yanzu kasuwar musanyar 'yan wasan nan ne kowa hankalin sai karkata, kuma nan ne kowa yake bukatan ya ga bayani da kungiyarsa take ƙoƙarin kawowa don ganin ta inganta tawaga kuma ta cefano sabbin 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A jiya dai na yi bayanai daga sassa daban-daban dangane da abubuwa da suke faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa da ma dai sauran bayanai da suke ci gaba da gudana, yayin da a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya, duba da cewar a daidai wannan lokaci muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Arsenal tana ci gaba da aiki a wannan kasuwa. Kazalika akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda tuni ta tabbatar da ɗaukan ɗaya daga cikin sabbin 'yan wasa wanda ake tsammani, yayin da ɗan wasa Kylian Mbappe muna ɗauke da bayani dangane da makomansa shi ma bayan sabbin bayanai sun fito kan makomar ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. Za mu ji bayani ma dangane da makomar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, Harry Kane, wanda mun ji ya bada alama wata ƙungiya ta yi yunkuri na ganin ta ci shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya daidai wannan lokaci, kuma a nan ne za mu duba mu ga shin menene labarin da yake fitowa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa daidai wannan gabar. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu dangana cikin kasuwar ta musanyar 'yan wasa gabaki ɗaya, yayin da za mu faro daga filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Duk da cewar akwai wanda naga suna maganan wai kullum sai na ka bayani dangane da Manchester United ko da babu sabon labari. Idan har kana da waya a hannunka, ka shiga shafukan da kake tunanin zaka samu labari ka gani ko akwai labarin Manchester United ɗin ko babu. Labarin Manchester United babu inda babu shi, musamman ma a ƙasar Ingila. A nan kam nan ma labarin Manchester United ya fi yawa, saboda me? Babbar ƙungiya ce wanda take fuskantar ƙalubale. Dole ne bayanai su ta kai kawo dangane da ƙungiyar, shi yasa ake samun waɗannan labarai dangane da ƙungiyar ta Manchester United. A daidai wannan lokaci sai dai in ce ka ƙara haƙuri ka ci gaba da bibiyan wannan shafi, inda za mu ci gaba da kawo maka bayani dangane da koma wace ƙungiya ne kake goyon baya, duba da cewar a halin yanzu abin da muka sa a gaba kenan. A filin wasa na Manchester United, kamar yadda ka sani, dangane da makomar dan wasa Mason Mount na Chelsea, wanda bayanai sun tabbatar da cewa fa a halin yanzu kamfa Manchester United ta ja jikinta baki ɗaya, inda ta fice daga cikin jerin jadawalin mutane da suke bukatan ɗaukan dan wasa Mason Mount na Chelsea. Bayanan dai kamar yadda ka sani, Manchester United ta yi tayin farko, ta yi tayi na biyu, duka aka yi watsi da shi, tayi na uku Chelsea ta yi watsi da shi, inda ta buƙaci Manchester United ɗin da saka tayin fam miliyan 58 da kuma ƙarin fam miliyan 7 akan wannan kuɗaɗe, wato na ɗori ɗafi kenan, wanda ƙungiyar ta Manchester United ta ki amincewa da shi, kuma ta bayyana cewa tayin ta da fam miliyan 55 shine abin da ta bari akan teburi dangane da makomar ɗan wasa Mason Mount a daidai wannan gabar. Bayanai sun nuna cewa United a halin yanzu a shirye take na ganin ta mayar da hankalinta na cefano ɗan wasa Muhammad Kudus na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax, ko kuma ɗan wasa Taylor Booth wanda aka tabbatar da cewar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Utrecht kenan, ƙungiyar da ɗan wasa wato Iqbal Zidane na Manchester United ya dangana, bayan ƙungiyar ta Manchester United ta fuskanci gwagwarmaya dangane da cefano ɗan wasa Mason Mount. Kamar yadda muka kawo bayanai dai, ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewar za ta yi ko ta shiga tattaunawa da wato mutane ko in ce jami'an dan wasa Moises Caicedo na Brighton. Amma abin da yake bani mamaki a nan shine Manchester United ta gagara ɗaukan dan wasa Mason Mount wanda ake bukatan fan miliyan 65 a kansa. Ta gagara cefano shi saboda tana korafi na kuɗin sa yayi tsada, akwai rashin kuɗi a ƙungiyar da sauransu. Amma za ta iya cefano dan wasa kamar Moises Caicedo wanda Brighton take bukatan fan miliyan 80. Abin yana bani mamaki. Duk da cewar idan ka zauna ka lissafa abin gabaki ɗaya, zaka ga cewar tabbas Mason Mount ya fi wato dan wasa Moises Caicedo a shekare, kuma Moises Caicedo baya cikin shekarar ƙarshe ta kontraginsa, amma kuma dan wasa Mason Mount yana shekarar ƙarshe ta kontraginsa. Haka wataƙila hakan ya sa Moises Caicedo ya yi tsada ya fi Mason Mount, kuma ƙungiyar ta Manchester United saboda shekarun ya sa wataƙila take buƙatar cefano shi Moises Caicedo na ganin ya mai gurbin Mason Mount. Amma Muhammad Kudus bana tunanin dan wasa ne wanda zai iya maye gurbin Mason Mount a cikin togar Manchester United. Ai Muhammad Kudus ba dan wasan tsakiya bane, dan wasan gaba ne ta gefe, kuma ƙungiyar take saka shi a cikin jerin jadawalin 'yan wasa waɗanda take tunanin za su mai mata gurbin wato ɗan wasa Mason Mount a cikin wannan tawaga na Manchester United, duba da cewar cefane fa ya ƙi yiwu, ko in ce yarjejeniya ta ƙi tukulle tsakanin ɓangarorin guda biyu. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance, shin Muhammad Kudus ɗin ne ko kuma Taylor wato Booth ɗin ne, ɗaya daga cikin su zai dangana filin wasa na Manchester United ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika.
Ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewa fa akwai tattaunawa da ke gudana na bayan fage tsakanin Manchester United da ɗan wasa Adrien Rabiot na Juventus, inda ɗan wasan kontraginsa zai kare kamar yadda ka sani a ƙarshen wannan wata, amma ƙungiyar ta Manchester United ta ki ɗaga kafanta akan tutur kuma tana ci gaba da matsakaimi dan ganin ta ce fano ɗan wasa wato Adrien Rabiot a kyauta ya dangana ƙungiyar ya murza leda mai horas da 'yan wasa Erik ten Hag kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da makomar Adrien Rabiot da kuma yunkurin da Manchester United take ni cefano shi. Kazalika cefanin Manchester United din bai tsaya ba. A gasar da cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, Manchester United an bayyana cewar fa a wannan mako za ta yi tan euro miliyan 50 na ɗaukan mai tsaron raga Andre Onana. Kamar yadda ka sani, an kwana biyu ana ta kai kawo dangane da makomar Andre Onana, inda bayanai a halin yanzu suka nuna cewar ƙungiyar a shirye take na ganin ta yi ta euro miliyan 50 kamar yadda ƙungiyar ta Inter Milan take buƙata, kuma ba ɓata lokaci ba wajen ganin wannan dan wasa ya sauya sheka ya dangana filin wasa na Old Trafford ya murza leda mai horo su Erik ten Hag. Dan wasa Andre Onana tsohon mai tsaron raga ne wanda ya aiki tare da Erik ten Hag a Manchester United, kuma da alama a wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax kai afuwa, kuma da alama dan wasan a halin yanzu ka iya bin sawun Erik ten Hag ya murza leda wa mai horo a filin wasa na Old Trafford. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin ƙungiyar ta Manchester United da Inter Milan dangane da makoman mai tsaron raga Andre Onana na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa idan muka tsallake bayanai dangane da makomar mai tsaron raga Andre Onana na ƙungiyar ta wato Brighton, na ƙungiyar ta wato Inter Milan ka afon a daidai wannan gabar ba tare da ɓata lokaci ba kwa mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Bayern Munich dan wasan gaba na Tottenham Harry Kane ya bayyana mata cewar a shirye na ganin ya so shiga zuwa wannan ƙungiya, kuma ya bayyana ƙungiyar ta tuntuɓi Tottenham taitayin kuɗaɗe da ake buƙata dan ganin ta ɗauke shi. Dan wasa Harry Kane kamar yadda ka sani shi ma shekarar ƙarshe ta kontraginsa zai shiga a ƙungiyar ta Tottenham, kuma dan wasan ko shakka babu bayani ƙarar yake a fili na cewar fa yana da sha'awan barin Tottenham Hotspur kamar yadda bayanan suka tabbatar. Daniel Levy shine matsalan Harry Kane a Tottenham, kuma dan wasan a daidai wannan lokaci da alama ba wani sauran daga kafa a cikin lissafinsa duba da cewa yana son barin wannan ƙungiya. Harry Kane dai kamar yadda ka sani Manchester United tana zawarcinsa kuma ta buƙace shi da ya miƙa takardar cewa yana son barin Tottenham, amma dan wasan yaƙi duba da cewar baya so ya musguna wa magoya bayan ƙungiyar kafin ya bar ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar Bayern Munich din tana da ƙwarin gwiwa 100% za ta ɗauki ɗan wasa Harry Kane a ƙasa da fam miliyan 100 kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga Tottenham da Harry Kane da kuma Bayern Munich a daidai wannan gabar. Kazalika bayanai da ke fitowa daga birnin Naples ta ƙasar Italiya sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta yi tan euro miliyan 100 na ganin ta ɗauki ɗan wasa wato ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Bayanan da sun nuna cewar ƙungiyar ta Napoli, Aurelio De Laurentiis shugabanta, yana buƙatar kuɗaɗe kusan euro miliyan 120 zuwa da 30 kafin ganin ya ce fanar da Victor Osimhen. Kamar yadda bayanai suka tabbatar da Osimhen ya kulle rijijjeniyar baki da ƙungiyar ta Napoli na ganin cewar ya tsawaita kontraginsa na akalla shekaru 2 kafin ya adabo da wannan ƙungiya. Za dai mu jira mu gani yadda abubuwa za su kasance, amma ko shakka babu ƙungiyar ta Napoli tana amfani da damanta duba da cewar Osimhen ya taka rawar gani a kakar da ta gabata, kuma dole ne wata ƙungiya irin Napoli in ta samu dan wasa da ya zira kwallaye da dama kamar dan wasa Victor Osimhen ta buƙaci maƙudan kuɗaɗe daga jerin kungiyoyi da ke zawarcin ɗan wasa kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da makomar Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mu tsallake Napoli mu dangana Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ranar Talata ko a ranar Litinin ɗin nan ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Ilkay Gundogan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wanda kontragin sai karkare. Barcelona ta tabbatar da cewa Gundogan ya sanya hannu akan kontragin shekaru 2 a ƙungiyar ta Barcelona, tare da bashi daman sanya hannu akan ƙarin shekara ɗaya a ƙungiyar ta Barcelona kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan wasa Gundogan dai kamar yadda ka sani ƙungiyoyi da dama sun yi zawarcinsa a nahiyar Turai, amma ya zaɓi ƙungiyar ta Barcelona duba da cewar ƙungiyar da ke son zuwa kenan, kuma ƙungiyar bata ɓata lokaci ba wajen kammala ɗaukansa duba da cewar ta fidda sanarwa a hukumance a daidai wannan lokaci. Mun ga Gundogan sanye da rigar Barcelona, mun gan shi ya sanya hannu akan rigunan Barcelona, mun ga hotunansa daban-daban tare da ƙungiyar ta Barcelona kamar yadda bayanai suka tabbatar. Gundogan dai a daidai wannan lokaci ya zama mallakin Barcelona a hukumance, kuma ƙungiyar ta sanya kuɗaɗe a cikin kontraginsa na fansa wato release clause a turance na euro miliyan 400 kamar yadda ta saba. A Ai dama Barcelona ta saba kashe irin waɗannan, ta saba sanya irin waɗannan kuɗaɗe a cikin kontragin 'yan wasa ko daga ina ne ta cefano su. Za dai mu jira mu gani da abubuwa za su kasance. Kazalika ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewa dole ne dan wasa Joao Cancelo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya rage kuɗi da yake karɓa albashi a kowane mako idan har yana son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kuma yana son murza mata leda, kamar yadda bayanan suka tabbatar. An bayyana cewa dai ƙungiyar ta Barcelona har yanzu tana nan tana aiki a bayan fage na ganin ta fito da hanyoyin da za ta bi don ganin ta ɗauki ɗan wasa wato Joao Cancelo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kamar yadda ka sani dai, Cancelo bayan ya murza ledawa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a kakar ta gabata a matsayin aro daga watan Janairu zuwa ƙarshen kakar, a halin yanzu da ya riga ya fito karar a fili cewar mai horo sa Pep Guardiola baya buƙatar wannan dan wasa, kuma lokaci yayi dan wasa wato Joao Cancelo zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga makomar dan wasa Joao Cancelo da kuma zaurcinsa da Barcelona take a halin yanzu, duba da cewar bayanin da ke kai kawo kenan a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kafin mu je birnin Madrid mu karkare ta Arsenal, sai kuma mu je wato PSG da Kylian Mbappe. Bayanai sun tabbatar da cewar dan wasa Firmino, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ahly a shirye take na ganin ta kammala ɗaukan dan wasan, duba da cewar dan wasan ya kammala amincewa da duk wani tayi na kontragi da ƙungiyar ta masa. Kazalika Jurrien Timber, dan wasan da Arsenal take zawarci, shi ma an bayyana cewa yarjejeniya fa tana dab da kulluwa tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax. Daga euro miliyan 45 zuwa euro miliyan 48 shine farashin da ake sa ran ƙungiyar ta Arsenal za ta cimma yarjejeniya dan ganin ta ɗauki Jurrien Timber a hukumance, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga bayanai dangane da makomar dan wasa Jurrien Timber daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax zuwa ƙungiyar ta Arsenal, kamar yadda bayanai suka fito daga Mujami Tushe a daidai wannan gabar. Mu dangana birnin Madrid kafin mu karkare ta a PSG. A birnin Madrid da ya tabbata cewar dan wasa Luka Modric, kamar yadda bayanai suka fito daga Majami Tushe, ya samu tayin makudan kuɗaɗe a kan teburinsa na albashi daga yankin ƙasar Saudi Arabia. Amma fa dan wasa Luka Modric ya hau kujerar naki, ya ce babban damuwarsa a halin yanzu shine ya ci gaba da kasancewa a Madrid, ya ci gaba da murza leda wa Real Madrid, shi yasa yake amincewa da wannan tayi. Kuma a halin yanzu babban damuwarsa shine ya ci gaba da zama ƙungiyar ta Real Madrid yana musu yaƙi da ganin ya ci gaba da lashe kofuna, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Modric ya ki amincewa da wannan tayi, kuma da alama yana da kafafuwan da zai iya murza leda akalla na shekara guda kafin kuma mu san ina ne makomar dan wasan ta karkata. Kafin mu karkare tattaunawa, dole mu yi magana dangane da makomar dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Kamar yadda muka kawo bayanai a baya bayan nan dai, mun samu bayanai daga sassa daban-daban daga wato PSG community, yayin da a halin yanzu kwa jaridar Le Parisien, wanda jarida ne da ke birnin wato Faransa, ta ƙasar Faransa kenan, ya tabbata cewa sun ba da bayanin cewar dan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci ana ganin nan ba da jima ba zai ba da cikakken bayani dangane da hukuncin da yanke kan makomarsa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dai tana sa ran ɗan wasan zai yanke hukunci nan ba da jimawa ba kan makomarsa, shin zai zauna ƙungiyar ne ya tsawaita kontraginsa koko zai bar wannan ƙungiya ne? An bayyana cewar da ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ƙungiyar ta PSG ba ta son wannan dogon jawabi a daɗe ana yin sa dangane da makomar ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. Shi yasa suka sanya farashin euro miliyan 200 a kansa, a cewar jaridar Le Parisien ta ƙasar wato Faransa. Dan wasa Kylian Mbappe an bayyana cewar komai a hannunsa yake a halin yanzu na ganin ya yanke hukunci dangane da makomarsa. Euro miliyan 200 shine abin da ake buƙata na cefanar da wannan dan wasa. Kylian Mbappe, da alama ni ina ganin dan wasan ya riga yanke hukuncinsa tun da ya ba da wannan takarda wa ƙungiyar ta PSG na cewar fa idan har wato wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ta zo ta wuce bai yanke bai wato yi ci gaba da murzali da Real ba wa PSG, bai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, to fa ba zai sabunta kontraginsa ba, kuma a ƙarshen kakar wasa zai bar ƙungiyar a kyauta. Ka ji bayanin da ya fito daga ɓangaren wannan dan wasa a wancan lokaci a cikin wannan takarda da ya bayar. Kuma gashi a halin yanzu ban san wani hukunci ne PSG take dakon dan wasan zai yanke ba. Shin sun shawo kansa ne ko kuwa ana wani tattauna ne na bayan fage da bamu sani ba? Shine abin da zamu jira mu gani. Amma ni dai a nawa lissafin, Mbappe ya riga da ya yanke hukuncinsa na cewa dole ne sai ya karkare wannan kontragi nasa, kuma ba zai sabunta kontragin ba a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, ya bar ƙungiyar ta PSG a kyauta. Kuma mun ga cewar Real Madrid ita ce ƙungiyar da ke kan gaba, a shirye take na ganin ta kulle yarjejeniya da wannan dan wasa inda zai dangana ƙungiyar a kyauta da zaran wannan kontragi nasa a PSG ya karkare, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kylian Mbappe.
Za mu jira mu ga hukuncin da ƙungiyar ta PSG da kuma jaridar Le Parisien ta rawaito cewar PSG tana dako. Shin zai tsawaita wannan kontragi ne koko a Real Madrid za ta shigo ta ɗauke su? Don wannan dan wasa akwai kuɗi a lalitar Real Madrid kamar yadda muka sani, mun ji bayanai daga mun mai tushe, amma Florentino Perez ya riga da ya furta cewar ƙungiyar ta riga ta gama cefane a wannan kasuwa ta musanyar dan wasa. Shi yasa wannan al'amari na Kylian Mbappe gabaki ɗaya kawai sai dai mu kalmasa hannayenmu mu jira mu ga abin da zai je ya zo. Ba kowane lokaci ba ne dole za mu dinga tsalle dangane da dukkan bayanai da suke fitowa dangane da makomar wannan dan wasa, dan gaskiya akwai matuƙar sarƙaƙiya a cikin al'amarin Kylian Mbappe a ƙungiyar ta PSG da kuma birnin Madrid, wanda tuni muka ga furucin da mai horaswa Florentino Perez, ko in ce shugaban ƙungiyar Florentino Perez, zai dangane da makomar wannan dan wasa. Za dai mu jira mu ga wannan al'amari na Kylian Mbappe inda za a karkare ta a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.